Bismillahirrahmanirrahim. Kawali babi na 10. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ku tashi mu je 'yan rainin wayo har da wani sallah mai sallah dan mu fasa muku kai da bindiga ba ne. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Zainab da Hafsat rungume Aryan suka yi suna kuka, haka suka kaɗa su cikin dajin. Duk inda tashin hankali yake na Aryan ya yi ƙololuwar tashi saboda ƙannensa guda biyu mata da ke tare da shi. Sun jima suna tafiya a ƙafa kamin su isa sansanin 'yan ta'adda, wanda lokacin dare ya yi sosai. Hafsa ganin ana ƙoƙarin ɗaure su ne yasa ta ce cikin kuka, "Bayan Allah, ku yi haƙuri don Allah, kar ku bar mu a nan. Wallahi ba mu saba ba. Ku kira iyayenmu, ku buƙaci kuɗin fansar, za su ba ku a daren nan. Sai ku sake mu don Allah," ta faɗi tana kuka. Wani cikinsu ne ya ɗauke ta da marin da sai da ji da ganin ta ya ɗauke. Sannan ya dawo. "Don ubanki har mu za ki nuna wa gata? To ko ubanki waye sai kin kwana a nan," cewar ogansu. "Da Allah ku yi haƙuri," cewar Aryan lokacin da ya rungume Hafsat a jikin shi. Zainab ma rungume shi ta yi cike da tsoron ganin abin da aka yi wa Hafsat. "Kai oga, a radin Allah wannan matan sun nuna, kaga dukiyar mu kuwa," cewar wanda ya mari Hafsat. Jikin Aryan ne ya fara bari jin abin da suke faɗi akan ƙannen nasa. Rungume sai yana ba su haƙuri da cewa, "Wallahi ko nawa kuke so za a kawo. Amma kar ku cutar da ƴan uwana don Allah," ya faɗi bakinsa na kakkarwa. Ogansu ne ya yi dariya ya ce, "Wayannan dai ina ga ubansu wani shegen ne. Riƙe irinsu matsala ce, don haka amshi lambar gyatumin nasu ka shaida masa suna hannu, ya biya miliyan 150 a daren nan mu sako mishi su, kuma ya kiyaye sako hukuma a ciki." Ai kuwa jikin Aryan na ɓari ya bada lambar mahaifinsa, kasancewar ya haddace don wayoyinsa suna mota. Dadi da ke zaune jigun shi da Momi, kasancewar sun kira su Aryan ɗin ba su ɗauka ba, sannan sun kira can ɗan battan ba su je ba. Hakan ne yasa suka yi jigum a falon su ga ko za su kira. Jin wayar shi na ƙara ne yasa ya hanzarin ɗauka don special line ɗin shi ne. Baƙuwar namba ce haka ya ɗaga. Jin muryar Bafulatani sosai abin ya bashi mamaki. "Alhaji Kabiru ne?" aka tambaya. "Eh, shi ne, waye?" "'Ya'yanka muka ɗauka a hanyar Zaria, kuma sun buƙaci da a kira ka yanzu ka sallame mu, mu sallame su." Yana kaiwa nan ya miƙa wa Aryan wayar. "Daddy." Jin muryar Aryan sai da wayar ta faɗa hannun Daddy. A gigice ya duƙa ya ɗauko ya ce bakinsa na rawa, "My son." Da sauri Mommy ta matso kusa da shi jin ya ambaci sunan Aryan. "Daddy, sun kama mu mu duka, kuma kaga su auta mata ne, zaman su a nan akwai matsala. Please, 150 mil suke buƙata Daddy, a ba su a daren nan su bar mu. My son, hukuma." Katse shi da cewa, "Daddy, kar ka sako hukuma a ciki. Akwai matsala, don Allah kar a bari mu kwana a nan." Yana kaiwa nan ɗan kidnapping ɗin ya ƙwace wayar, ya kara wa Zainab a kunne, sannan ya kwaɗa mata mari. Ta ƙwalla ƙara tana kiran Daddy. Tsinkayo muryar Aryan yana ba su haƙuri kan su daina dukanta. Rintse ido Daddy yayi yana karanto duk addu'ar da ta zo bakin shi. Jin muryar ɗan kidnapping ɗin ne yasa Daddy nutsuwa ya ce, "A ina za a ajiye muku kuɗin? Gaskiya kai na musamman ne, ko ciniki baka yi ba, tayin farko ka amince," cewar ɓarawon yana dariya. "Darajar ‘'ya'yana ta fi gaban duk wani abu da na mallaka. Don haka ku faɗi inda za a kai muku." Faɗa mishi inda za a kai musu suka yi, sannan aka kashe wayar suka taune sim ɗin. Bayan sun gama wayar da Daddy, duban su suka kai gurin su Aryan, ɗaya ya ce, "Ashe uban naku shege ne." Hafsa dubanta ta kai gunsa ta ce, "Ubanmu ba shege ba ne, sai dai in ko naka uban." Cikin rashin tsoro. Takawa ya isa gabanta ya ce yana kamo gashinta, "Wannan fa zafinta yayi yawa, bari in mata ko ruwa ɗaya ne, na san za ta dawo hayyacinta." A gigice Aryan ne gurin ya duka yana roƙonsa, "Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka cutar da ita. Komai za ku mata ne ku yi min." Hankaɗe shi yayi da bindiga ya ce, "Dole sai na ɗanɗana ta ko uwarka ce." Aryan ƙaraji yake yana ba da ɗan kidnapping ɗin haƙuri, amma ina, ko sauraron shi baya yi. Hafsat kuka take tana, "Yaya, ka taimaka mini, za su keta min mutunci," ta faɗi tana miƙo masa hannu. Yunƙurawa yayi za shi gurin, ai kuwa sauran 'yan kidnapping ɗin suka riƙe Aryan suka hana shi zuwa. Suna ji suna gani shi da Zainab aka keta Hafsa mutunci. Tana ihu tana komai, da ƙarshe ta sume. Watsar da su Aryan ne ya tafi da gudu ya ɗauki bindiga ya je ya ajiye shi, wanda ya yi wa Hafsa fyaɗen ya buga masa a kai. Ai kuwa faɗuwa ya a gurin kansa na zubar da jini. Kamin jimawa ya mace. Wani ne ya zo ta baya buga Aryan bindiga a mazaƙutarsa. Da ƙarfi aiko jiki ya yanke jiki ya faɗi a sume. Zainab wata ƙara ta saki ita ma ta suma.
Don ɗaukar ta sun mutu. Shi ko bakaniken ganin hankalinsu baya kan shi ne yasa ya fita a guje cikin dajin. Ɗayan ne ya hango shi ya bi shi da gudu, amma ina, gudun da bakaniken yake yi ba na a kamo shi kusa ba ne. Da gudu ya koma ya sanar da su ɗaya ya gudu su yi ta kansu. Ai ko guduwa suka yi suka bar Aryan ɗin a gurin. Ya galabaita sosai kan ya kawo titin, yana zuwa yanke jiki ya faɗi yana haki. A can kwa gidansu Aryan, hankalin iyayensu in yayi dubu ya tashi saboda rashin samun 'yan kidnapping ɗin a waya bayan sun karɓi kuɗin fansa. Tun Daddy na jurewa har ya kasa, ya kira amininsa shugaban 'yan sanda na ƙasa a waya. Cikin karyewar murya yake masa bayanin duk abin da ya faru. Haba amini na, yaranmu na cikin matsala irin wannan tun safe baka faɗa min ba sai yanzu cikin dare. Ka kwantar wa da mahaifiyarsa hankali. Yanzu zan sa a bi hanyar. Yana kaiwa nan ya katse kiran. Ya kira inda ya dace ya kira, ya ba da umarnin ɗaya ya ce. Ai ko jami'an 'yan sanda haka suka bi hanya inda ba su sha wata wahala ba. Suka tsinci bakanike kwance gefen titi yana neman agaji. Ruwa suka bashi ya sha ya samu nutsuwa. Sannan ya faɗa musu abin da ya faru. Da gudu suka kutsa dajin, wasu a ƙafa wasu a mota, sun yi tafiya mai tsayi sannan suka isa wurin. Hankali a tashe suka kwaso su inda suka sanar da halin da suka same su ta waya. Su Daddy jin cewa an gansu sosai suka ji daɗi. Amma jin cewa an wuce da su asibitin 44 da ke Kaduna ne ya ɗage musu hankali. Ƙarfe 7 na safe a Kaduna ta yi musu, inda suka buƙaci ganin 'ya'yan nasu. Ko da Momi ta yi arba da su yanke jiki ta yi ta suma. Daddy ko haka yake kuka kamar ƙaramin yaro. Sun shiga tashin hankali sosai jin abin da ya sami 'ya'yan nasu. Tsawon sati 4 suka kwashe a asibitin, kan jikinsu ya yi sauƙi aka sallame su. Hafsa tun lokacin ba ta walwala, koyaushe cikin kuka take. Haka Aryan ko ya tuno da abin har firgita yake yi. Iyayensu na iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun mantar da su abin, amma ina, abin ya ci tura. Tashin hankalin da Hafsa ke ciki ne ya mantar da ita watanni 5 kenan bata ga period ɗinta ba. Hankalinta bai kai ba sai da ta fara jin motsi a cikinta. Kuma ta ga cikinta ya ɗaga ne hankalinta ya tashi. Da mahaukacin gudu ta fice falo cikin lokacin suna karyawa, ta ƙwala wa Momi kira. Tana zuwa ta yaye rigarta ta ce cikin ƙaraji, "Momi, na shiga uku. Ku kalli ciki na motsi yake." Ta faɗi cikin kuka. Tashin hankali ba a saka masa rana. Gaba ɗaya gurin ba wanda ya iya koda ƙwaƙƙwaran motsi ne saboda tashin hankalin da suke ciki. Aryan ne ya yi ƙarfin halin rungumo ta jikin shi. Yana hawaye ya ce, "Komai ya samu bawa da sanin Allah Hafsa. Taki ƙaddara kenan. Kar ki yi baƙin ciki yayin da Allah ke ikonsa akan bawansa." Ya kasa ci gaba da magana sakamakon kukan da ya ci ƙarfin shi. Suka rungume juna. Ranar kuwa da likita ya zo ya ba su tabbacin ciki ne kuma ya yi ƙwari, amma za a iya cire shi in suna son hakan. A bar min abuna Daddy, na ɗauke shi jarabawa wacce nake roƙon Allah ya sa ta zame min hanyar samun tsira ranar gobe ƙiyama. Sosai ta sa su kuka da jawabin nata. Da haka magungunan da za su ƙara mata lafiya da cikin nata aka bata. To rayuwar gidan sam babu daɗi. Haka dai suke dannewa don su ƙarfafa wa Hafsat ɗin gwiwa kar ta sare. Ko da Bilal ya samu labarin abin da ya faru, kuka ya sa ta a gaba yana yi. Ya ce a raunana, "Hafsa, san da Allah zai jarabce ni da son ki bai yi shawara da ni ba. Hafsa, ina so ki sani ba wata jarabawa da za ta same ki ta sa na barki. Allah ya sauke ki lafiya. Mu yi aure mu kula da abin da za ki haifa Hafsa. Ke nake so ba wani abu naki ba." Ya faɗi cikin kuka. Ita ma kukan take ta ce, "Ya Bilal, ƙaddara ta na nunar min da cewa kamar ma ba za mu rayu a duniya tare ba. Ina so ka sa wannan a ranka, ba komai kake so kake samu ba. Zan same ki Hafsa, ni tawa ƙaddarar haka take. Ki daina faɗa min haka don Allah." Ya faɗi hawaye na biyo idonsa. Ba don taso ba ta yi shiru. Haka yau na ranar yana ɗebe mata kewa, yana tsokanar ta, wanda karo na farko kenan ta ji damuwar da ke ranta kashi 50 ta sauka. Suna son junansu sosai ita da Bilal, kuma akwai shaƙuwa tsakaninsu. Dan mahaifiyar shi ta yaye Hafsa ɗin. To rayuwa da ta ci gaba da garawa kowa na iya yin shi wajen ganin ya kwantar mata da hankali. Kuma sosai ake samun ci gaba kan lamarin, tunda yanzu ta saki ranta har asibiti Bilal ke zuwa ya kai ta. Kowa na dangin su ya tausaya wa Hafsat tun faruwar lamarin, haka ƴan uwan suka yi ta yi musu jaje. Bayan watanni 9 sun wuce na 10 ya kama. Bayan watanni 9 sun wuce na 10 ya kama. Safiyar wata Juma'a Hafsa ta tashi da wani ciwo da bata taɓa jin irin shi ba. Ga wani ruwa da ke biyo mata ƙafa. Ko da Zainab ta je ta kira Momi bata ɓata lokaci ba, ta ɗauke ta zuwa asibiti.
Don ta fahimci haihuwa ce. Likitoci sun rufa a kanta wajen ganin sun ceto rayuwarta da ta abin da za ta haifa, sai dai abin ya ci tura. Ita kuwa Hafsa, duk da tsananin ciwon da take ciki, bai hana ta buƙatar son ganawa da 'yan uwanta ba. Ko da ya shigo inda take har da Bilal, dan Zainab ta shaida masa a waya tun zuwan sa asibiti. Kallon su take da murmushi na ƙarfin hali a fuskarta. Ta ce, "Ku yafe min dan Allah, wallahi mutuwa zan yi. Ni kaɗai na san me nake ji. Bilal, ga Zainab nan, ka ɗauke ta a mazaunina. Dan Allah kar ka guje ta. Ke ma haka, ku cika min burina ku auri junanku. Ni kuma ku sa ni addu'ar samun dacewa." Ta faɗi da ƙyar saboda numfashinta da ke sarƙewa. Kanta suka yi, kowa na roƙonta, suna kiran sunanta. Murmushi ta yi ta ce da ƙyar, "Zan yi kewar ku, ku dage min da addu'a." Ta faɗi tana lamshe ido. A hankali ta fara karanta kalmar shahada har ƙarshe, inda suka ji ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Tashin hankali ba a saka masa rana. Bilal yanke jiki ya faɗi lokacin da likita ya ba su tabbacin ta mutu. Momi ma haka, wuri gaba ɗaya ya hautsine da koke-koke, ba mai rarrashin wani. Dadi ne ya ta maza ya fara daurewa, sannan ya fara ba su baki. Momi da Bilal ko gado aka ba su. Dan a sume suke, ana ƙoƙarin ceto rayuwarsu. Mutuwar Hafsat wani tabo ne mai yiwuwar gogewa a zukatan danginta, duba da dalilin da ya sa ta mutu. Sun kasance cikin ƙunci da baƙin ciki na rashin Hafsat har tsawon shekara guda. Kamun kowa ya haƙure wa zuciyarsa, suka ci gaba da rayuwarsu kamar da. Bilal bisa dole ya tilasta wa kansa son Zainab don cika umarnin Hafsat, amma ba wai don yana ra'ayin hakan ba. Sannan hankali shaƙuwa ke shiga tsakaninsu. Duk wata hira za su yi, yawancinta akan Hafsat ce. Nafisa Halilu Musa ɗiya ce ga attajirin ɗan kasuwan nan Alhaji Halilu Musa, wato mai kamfanin Halilu Musa Nigeria Limited. Aboki ne ga Dadi, wato mahaifin Aryan. Abota tun ta yarinta. Shi yasa suka yanke shawarar haɗa Aryan da Nafisa aure don sake haɗa zumuncinsu. Ganin farko da suka wa juna, kowa ya gamsu da haɗin tsakanin shi da ita. An ba su dama su fahimci juna, inda kuma aka yi sa'a suka fahimta ɗin. Watanni 3 da faruwar hakan aka ɗaura musu aure, taro na gani na faɗa. Taro ya tashi lafiya, aka kai amarya gidanta da ya gaji da haɗuwa. Abokan ango suka raka shi gun amaryarsa gami da musu fatan alkhairi. Aryan ya cika da farin ciki kasancewar su ma'aurata. Haka ita ma Nafisa, dan kalan mijin da take so kenan, kuma gashi Allah ya bata. To bayan sun idar da sallar nuna godiyarsu ga Allah ne, suka cika tumbinsu da tsarabar ango, sannan suka hau gado bayan ya tilasta mata sauya kayan jikinta. Saƙonni ya shiga aika mata masu wuyar fassarawa, tun tana iya daurewa har ta kai mizanin da ta fara ƙosawa. A nashi ɓangaren ku ango, in hankalin shi ya dubu ya tashi, dan shi komai a firgice yake, dan gaba ɗaya duk ɗin nashi ba ta tashi. Ya iya bakin ƙoƙarin shi, amma ina, ya gaza taɓuka komai. Haka ya gangara gefe ya kwanta, ƙirjin shi na bugawa da ƙarfi tsabar zafin da kansa ya ɗauka. Amarya Nafisa kwalamo ta tana mamakin abin da ya sa Aryan sauka daga kanta ba tare da ya mata komai ba. Haka har bacci ya awon gaba da ita. Shi ko ina, bacci ƙauracewa idon sa don tashin hankalin da yake ciki. A kunnensa aka kira sallah. Miƙewa ya shiga toilet ya sakarwa kansa ruwa, inda ya jima yana gasa jikinsa kamin ya ɗauro alwala ya fito. Ya bi sallar daga gida don bai jin zai iya zuwa masallacin. Bayan ya idar ne ya tashi Nafisa, wacce ta miƙe a kunyace kasancewar ba kaya a jikinta. Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi. Shi ma murmushin ƙarfin hali ya yi mata kamin ya ce, "Amarya ta ba ta fushi da ni ba ko?" Ya yi maganar yana kamo hannunta. Ƙasa ta yi da kanta ta ce a kunyace, "Ba kai min laifi ba. To tashi ki yi sallah, sai ki zo mu gaisa, baby ta." Ba musu ta miƙe riƙe da bargon da ta rufe jikinta, ta yi hanyar bayi. Da sauri Aryan ya riƙo bargon. Aiko da gudu ta ƙarasa shiga toilet ɗin ta kullo ƙofar. Murmushi ya miƙe ya haye kan gadon bayan ya cire jallabiyar jikin shi. To masu saurare, za mu dakata.